اعتقاد أن الشريعة الإسلامية غير ناسخة لليهودية والنصرانية. Another thing that nullifies someone Islam is believing that Islamic law does not abrogate Judaism and Christianity. Islam, addinin musulunci ya riga ya shafe wani addini in ba addini wani addinin musulunci. Dole ka yarda cewa addinin musulunci kaɗai ne addini. In baka yarda da haka ba, ka zama kafiri. Ko akwai wani addini kuma? Inna dina inda Allah. Dole ka yarda Qur'ani ya shafe komai. Dole ka yarda ne, ba ana neman shawaran ka ba ne. In ga ana wa'azi da Bible, kawai dai a kafa hujja ne da shi. In ba haka ba, Allah ya ce wa muhaiminan alai. Qur'ani ya haɗiye komai. Number 23, nisbatun naqa'is ila Allah ta'ala, ascribing deficiencies to Allah. Ascribing deficiencies to Allah, it nullifies someone's religion. الرابع والعشرون التحاكم إلى الطاغوت وترك التحاكم لله, referring to false authorities for judgment and abandoning judgment by Allah. The last one, الخامس والعشرون, number 25, محبة غير الله كحبه, loving others as one should love Allah. Ba haka ba ne? Mutum ya so wani abu kamar inda yake son Allah, wannan kafirci ne. May Allah continue to guide our iman. I'm relatively been fast today. I'm faster today because I know we are used to all these things. We have studied this thing when we are discussing regarding manifestation of shirk. May Allah continue to guide our iman. Inshallah, next week, if Allah extend our life, we are going to discuss akhta'un muta'alliqatun bil i'tiqad. Mistakes that is attached to our faith. There are mistakes that are attached to our faith. May Allah subhanahu wa ta'ala guide our iman. سبحانك اللهم وبحمدك. نعم.